A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Yau daren Juma'a, dare mai alfarma. Alhamdulillahi, mun ga wata yau. Na gan shi 7:05, kamar 7:40 sai ya yi ƙasa ya shige cikin gizagizai. To ‘yan uwana musulmi, akan ilimin kimiyya wanda yake bai saba ba bayanin da Ibn Taymiyyah ya a cikin littafinsa wanda na gwada muku jiya, yau duk duniya za a ga watan Shawwal. Amma an ce an gan shi jiya, ba a gaya mana ba inda aka gani. An yi amfani da abin da yake ba shakka gaskiya ne, cewa za a yi ijtima'i bayan istisrari na kwana 2. To in aka ijtima'i sai an yi awa 48 kafin a ga wata. Kaga 11, 12, 13 kenan yau za a ga wata. Amma gwanayenku sun ce sun gansu jiya. To sun gani jiya, kamar yadda na ce, ba isasshen hasken da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gani. Kun fi ni sanin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wanda ya yi wani aiki ba akan aikinsa ba da ayyukan sahabbai, to shi wannan aiki ɓatacce ne. Yaushe sahabbai suka taɓa yin wa'azi, yin azumi da sallah ba tare da ganin wata ba? Ibn Taymiyyah ya ce idan kun ga sahabbai sun yi azumi ko sallah ba su ga wata ba, to su ba tabbas sun ce an gan shi a wani wuri a cikin alƙaryarsu, amma su ba su gani ba. Shi ne kurin abin da na karanta a cikin bayanin Ibn Taymiyyah. Abin da suke nufi kenan a wannan zamani, wata ya tsaya akan hisabi, akan ƙidayar wata daga 26 ga wata zuwa 30 ko 29 ga wata. Akwai alamomin da sai an sani. Kuma kamar yadda na ce muku, sun ce za a ga wata a arewa, yamma arewa. Ina fitowa sai na gan shi, kuma sai na ga taurari ba da yawa ba. To, ‘yan uwana musulmi, dukkanmu mun yi kuskure. Waɗanda suka fara azumi ran Litinin ba shakka sun yi kuskure. Waɗanda kuma suka yi azumi yau suka ga wata, su ma sun yi kuskure. Ba kuskure guda ɗaya zan sake maimaitawa. Shan ruwa sai a je a yi sallah, alhali ko ka yi sallah ne sai ka je ka sha ruwa. Kuskure na biyu, cewa lokacin alfijir ya canza, ya yo ƙasa a waɗansu kwanaki, ku je ku karanta.
Ba ku sani ba. Allah sauƙi girman kai. Ina amfani ka san baka sani ba, baka da wani wanda ka yarda da shi in ya gaya maka cewa ya sani. Wannan ba haka sahabbai suka rayu ba. Ba su da girman kai. Na ce muku Bilal ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ci abinci, sai ya ce, ya Rasulullahi, alfijir ya fito. Sai ya bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zaman da suke nan, manyan mutane ba girman kai, suna da ilimin akan koyi. Duk abin da manzon Allah ya yana mana koyi ne, cewa komin girman ka to akwai wanda zai gaya ma gaskiya ka bi. Ba dai cikin musulmai ne wannan zamani ba. To kun yi kuskure, ya za ku yi kutuba? Baka da ilimin. Kuskure kuma na nan gobe. Ku tambayi malamanku, menene hukuncin sallar idi in ta faɗo a ranar Juma'a? Ba a taɓa yi ba. Ni ne kurun na taɓa wannan. Lokacin da nake a nan garin, Allah ya gafarta mai, shi ma wataƙila na kuskure. Sallar idi ta zo ranar Juma'a, ma'aikata suka ce, me za mu yi? Na ce to mun ba za mu je mu yi idi ba, mu yi sallar mu ta Juma'a. Ni ko ba shugaba ne ba, balle zan ce zan yi idi da Juma'a. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kurin ke da wannan daraja. Don saboda koyaswa, idan ƙauyawa suka zo idi, ba zai ce ba zai yi idi ba, sai musu idi. Sannan kuma 'yan gari ya masu sallar Juma'a. Shi ne kurin aka ba wannan izini. To ku je ku tambaya, ku je me za ku yi, ba ku taɓa yi ba sai ni. Sai na ce to mu mai sallar Juma'a. To in wani musulmi, kamar da na ce, ina jin tausan ku. Idan kusan kun karanta Alƙur'ani, ku fara daga Annabi Nuhu alaihi salam, ku ji fa yadda Allah ya ce ma ɗansa, ba ruwanka da ɗanka. Ku ji Annabi Ibrahim alaihi salam, aka hana shi ma uban shi neman gafara. Ku ji matar Lutu, ta fidiyo shi fa, ta yi komai da komai, kurin wai ta waiwaya, ta yi kuskure. Ku ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Hudaybiya, ya yi aski, suka yi sasaye, ya ce Allah ya gafarta mu wanda suka yi aski, ya yi banza da su. Kamar da na ce, ku tashi ku nemi ilimi, ku ji tsoron Allah. Na yi kuskure, shi sa nake so in gaya muku. Shekara na 30 da wani abu yanzu, ban yi zunubi ba a kan sani a wajen ibada. Abin da na yi a baya, Allah zai gafarta mani. Don saboda haka ku tashi tsaye, ku nemi ilimi da kanku, yadda za ku ba Allah hujja, eh, na yi shi a cikin baƙin ciki, amma da na ji gaskiya na bijire su, ba sake kamar kallon su ba, balle su bani sha'awa in zauna tare da su. Assalamu alaikum.